Nazneen, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Shi baya ƙaunar mage. Haka ya kwanta a kujerar falon Ummi yana tsaki. Sai ka je ka same ta, ba ni za ka zo kana yi wa mita ba. Amma dai wannan bai dace ba. Tsaki ta yi ta ci gaba da abin da take yi. Ko minti 20 ba a yi ba sai ga kiran course mate ɗinsu. "Hello Yasir," ya kira sunan shi gaban shi yana faɗuwa. "Baka ji labarin Jawad ya yi hatsari ba?" In ji uban waye? Yaushe ya bar gidan nan? "Wallahi yanzun ya yi hatsari bayan ya bar gidanku." Wani irin zabura ya yi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yake yanzu?" "Ba na tsammanin zai rayu, domin dai an wuce da shi asibiti. Zan kira ka idan na je asibitin." Wani irin tsoron Allah ne ya shige shi. Miƙewa ya yi bai tsaya ba wa Ummi labarin abin da ya faru ba ya bar gidan. Har asibitin da Jawad yake ya je yana tare da sauran abokansu. Abin tausayi mahaifiyar Jawad kana ganin ta ka san mace ce mai yawan ibada, domin ita ke yi musu nasiha har aka fito da gawar shi. Cikin ƙarfin hali da tawakkali ta buɗe gawar da ta yi haske sosai. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Alhamdulillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar. Ubangiji ya ji ƙan Muhammad Jawad." Daga haka aka wuce da gawar. Zaman dirshan Hashim ya yi tare da fashewa da kuka. Mutuwar ta girgiza shi. Da ƙyar Yasir ya kai shi gidan su Jawad. A can aka yi mishi jana'iza, a tare suka raka shi gidan shi na gaskiya. A can gidan kuwa, Gimbi ta san ta kama kurwar kuma ta kashe. Cikin kwanciyar hankali ta dafa kazar bayan ta fige shi tsaf. Ta yi miyar shi ta juye a wani kwano ta wuce da shi ɗakinta. Jinin da ruwan miyar ta kuma haɗawa ta dafa indomi. Ta zauna suka ci da Louis. Ba ƙaramin zafi yake da shi ba, amma haka suke cin shi kamar yaƙi. Tsaf sannan ta yi wani gyatsa mai wari. Ta zuba ruwa a kofin jinin ta shanye. Kafin ta wanke komi kamar ba ta yi aiki da shi ba. Kayan da ta yi girkin ta ɓoye kana ta ɗaura wa Saif abinci. Ɗakinta ta wuce ta haɗa mishi wani irin siddabaru, domin jin wani irin bala'in ƙarfi take. Tana gamawa ta zo ta zuba a cikin abincin shi. Ta haɗa baki ɗaya da yake kuskus ne ta sheƙa mishi jolof da ya ji haɗi. Saif bai shigo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Sama-sama ya ci abincin ya zauna a falon yana aiki. Kiran shi aka yi a waya, ɗauka ya saka a kunne. Ko me aka gaya mishi ya wani haɗa rai ya ce, "Wrong number." Ya kashe wayar baki ɗaya ya ci gaba da aikin shi. Madam Gimbi tana gefen shi har ya gama suka shiga ɗakin shi. Ya taimaka mata ta yi wanka tare da gasa mata jiki. Bayan sun fito ya kwanta tare da juya mata baya, domin baki ɗaya cikin ya takura mishi. Ita ma ba ta wani ba shi damar sauke haƙƙin da yake kan shi. Shi ya sa kiran shi da aka yi a waya ba kowa ba ne, budurwa ce wata 'yar Maiduguri mai suna Amna, ƙanwar wani abokin aikin shi ne. Tunda abokin aikin shi ya rashin lafiya suka je gaida shi, yarinyar nan ta haukace, ƙarewa har ofis ɗin shi take biyo shi. Ya gaya wa ɗan uwanta ya yi mata bayani shi bai da niyyar aure, ta ce tana nan tana jiran shi. Haka ya sa shi dole fara kula ta. Ko da ya dawo ƙarfe 9 ita ta kira shi yanzu ma ya dawo gida ta ƙi ta bar shi ya zauna lafiya. Shi yana ganin gara ya yi aure ya huta, domin bai samun yadda yake so a wurin Gimbi. Sannan wani abun da bai gane ba shi ne, ya ɗanɗani zama da mata biyu, a kodayaushe yana ganin kamar da yana da wata mace, Gimbi ba za ta hana shi abin da yake da haƙƙi a kanta ba. Haka ya kwana yana juyi, banda Gimbi da ruhinta ya kai ziyara ƙungiyarsu. Lokacin da ta je babu wanda ya tsammaci zuwanta, don haka suna ganinta suka miƙe ana mamakin me ya kawo ta. Tana zuwa ta tura musu kwanon da ta dafe kurwar yaron nan. Ɗauka suka yi aka fara rabawa kowa yana ci. "Gimbiya, ke da kike fama da kanki waye ya ce ki haɗiye maitar nan? Kin san za ta iya shafar rayuwar abin cikinki kuwa?" "Ban damu ba, amma na san Saif ya sauya min, ba na son na rasa shi. Don haka na shirya tsaf domin kare darajata a zuciyar shi." A hankali aka fara bincike madubin maitarsu, sai ga hoton Amna tana barci. "Ita ce mijinki yake nema." Haɗiye yawu ta yi wani abu yana mai tsaya mata a rai. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Shi kenan, ya auro ta ta bi hanyar da Kaulat ta bi." Ihu suka saka tare da rawa. Uwarta ba ta so haka ba amma babu yacce ta iya, ta riga da ta yanke hukunci. Har aka watse ba ta yarda sun yi magana da uwar ba. Washegari ko da ta farka ba ta nuna mishi ta san komai ba. Haka ta tashi ta yi mishi duk abin da yake buƙata.
Har ya bar gidan. Sannan ta shiga haɗa mishi irin nata haɗin. Tun mutuwar Kaulat ba ta yi tunanin komai ya tafin mata kamar da ba. Haka ta shiga aiki gadan-gadan, wanda har sai da ta fita, ta nemo wasu abubuwan da za ta buƙata. Sannan ta haɗa da binne na binnewa a ɗakin Saif. Ɗayan ɗakin kuma ta saka na sakawa. Ta yi alƙawarin duk macen da ta kuskura ta kusanci mijinta da aure sai dai uwarta ta haifi wata. A ɓangaren Saif kuwa, nacin da Amna take mishi ya sa shi amsar ta ba yadda ya iya. Kamar wasa sai ga soyayya ta shiga cikin zuciyarsu. Amna irin matan nan ne masu matuƙar shiga rai, ga barkwanci da zolaya, babu hayaniya a cikin lamarinta. Aƙalla za ta kai shekaru 31 a duniya, don haka babu batun yarinta ko yarinya ce. Wasa-wasa sai ga manya sun shiga maganar. A cikin wata na takwas da rasuwar Kaulat, babu wanda ya gaya wa Gimbi, domin ganin tana da tsohon ciki, babu wanda ya gaya mata. Ita kuma tar take kallon Saif. Dama Nasib baya ƙasar, bata ɗaura mishi laifin abin da ake mata a gidan ba. Sai da aka fara gyara next gidan da yake bayan gidan domin a nan za su koma. Tun da aka fara aikin ta cire komai nata ta ɓoye tana kallon kowa a gidan. Tabbas ba su ƙaunarta, kuma wacce take ingiza komai a tunaninta ummansu ce. Domin haka ta yi alƙawarin ɗaukar mataki a kan ɗanta, ai ta san shi ne rauninta. Don haka ta bar su da halinta, tana kuma jiran su gama wayonsu da rainin hankalinsu. Haka kuwa aka yi, har ta shiga watan haihuwarta babu wanda ya gaya mata Saif zai ƙara aure. London. Sanye suke da yunifom. Kallon Naila ta yi da take tsaye gaban ƙofar bas ɗin ta ce mata, "Ki shiga ki bani hanya mana." "Ba zan shiga ba sai kin min alƙawarin za ki min assignment ɗina." "Ba ni hanya kada a tafi a bar mu." "Gara a tafi ɗin." Ta tsaya a gaban ƙofar. Fisgo ta ta yi ta wuce cikin motar ta zauna. Shiru ta kamar ba za ta shiga ba kafin ta shiga ta zauna a gefen Nazneen. "Nazi, please ga shi." "Ni ban iya komai ba." "Amman kin iya mana. Waye ya yi wa Elsa?" "Ita Elsar ta gaya miki ni ne mata? Kai Nazi." Murmushi ta yi ta ce mata, "Ba ni kafin mu isa makarantar." Fito da littafin ta yi tana mai miƙa mata. A hankali ta buɗe page ɗin ta ɗauki pen ta fara rubutu da shi. Har ta kammala sannan ta miƙa mata tana faɗin, "Kada ki kuma damuna." "Na ji." Daga haka suka isa makarantar. Suna sauka a bakin gate Elsa tana isowa. Irin yaran nan ne da ake haifar su da larurar handicap. Kallon Nazneen ta yi tana murna. Nazi miƙa mata hannu ta yi ta riƙo hannunta suka shiga makarantar. Murmushi Naila ta yi tana kallon Nazneen. A hankali suka nufi ajinsu. Tun da suka dawo London ba a wani jima ba aka saka ta a makaranta. Lokacin da aka zo mata interview yarinyar ta ba wa malamai tsoro. A tunaninsu a bar ta a class 6 ɗinta, sai kawai suka tura ta JSS 1, domin tana da matuƙar ƙoƙari da riƙe abu. Rayuwarta na London a sake take cikin 'yanci da farin ciki, babu takurar kowa babu damuwar kowa. Harkar gabanta kawai take. Ita ma mami ɗinsu matar Alhaji Abdullahi ba ta da matsala. Irin mutanen nan ne masu ɗaukar kowane ɗa nasu ne, saboda tana da ilimi da sani a kan rayuwar mutane. Shi ya sa ba za ka gane cewa Nazneen ba nata ba ne ba, kasancewar ta fita daban da yaran gidan. Amma har yau idan suka fita maƙota aka tambaye ta 'yar waye tana cewa 'yarta ce, duk da kuwa kowa ya san yaranta. Amra da Sadiq Allah ya ɗaura musu ƙaunar Nazneen. Auta Naila kuwa ta ce su ba ta wuri, domin hatta kayan barcinsu iri ɗaya ne, saboda uwarsu ma ba ta ba su damar nuna ƙiyayya ko 'yan ubanci ba. Hasali ma yacce suke ji da Nazneen sai abin ya baka sha'awa. Wani abin da ba su sani ba shi ne, tun da Malam ya yarda ya kawo Nazneen, sai da ya kira ita Maman ya yi mata nasiha da ba ta amanar Nazneen, kuma ai ko bai ba ta amanarta ba ita uwa ce, ta san zafin ɗa da ciwon ɗa, don haka ta riƙe 'yar hannu bibbiyu. Kuma bayan Malam ya yi nashi, Umma da Hajiya Lami suka ƙara nasu, shi ya sa ta ɗauki Nazneen kamar 'yarta. Gefe guda kuwa ta lura da yadda Attahiru yake damuwa da Nazneen. Kullum zai kira daga Najeriya zuwa Ingila saboda kawai a kula da ita Nazneen ɗin. Haka ya sa a matsayinta na uwa ɗaukar wannan damar na tsayawa kai da fata ganin rayuwar yarinyar ta yi kyau. Da yake shi ma Alhaji Abdullahi yana tsaye a gidan shi, sai ga shi lafiya lau gidan shi babu wani tashin hankali. Kuma ita ma Nazneen rashin tsayawa rayuwarta ne, don ko ciwon da take yi babu, domin ba ƙaramin haɗin magani Malam ya yi mata ba, har da hayaƙin habbatus-sauda.
Zama da habbatus-sauda tana sha kullum da safe da kuma yamma. Ga shi a cikin unguwarsu akwai wata ƙaramar islamiyya da ake koyarwa a masallaci, da yake tana da ƙwaƙwalwa tana ja, sai ga shi duk abin da aka koya mata yana zama. Kuma dama Malam bai bar zuri'ar shi kara zube ba. Haka ya sa kafin wani lokaci ta ƙulla ƙawance da yaran Larabawa da Turawa, domin babu ruwanta, irin mutanen nan ce masu matuƙar sakewa da son shiga jama'a, kuma ba ta yarda kanta ya yi murfi ba. Abuja. Tun da watan haihuwar Gimbi ya tsaya Saif yake hidima da ita, saboda aikin da ta yi a kan shi ta sake kama shi, don ma ta iya takunta, har maganar auren shi kallon shi take. Wani dare watan 8 ana tsuga ruwa cikin dare ta fara naƙuda, da yake babu Allah a cikin lamarinta, haka ta yi ta ihu babu salati balle taslima. A haka har gari ya waye aka nufi asibiti da ita saboda a daren Saif ya yi magana, ta ce saboda yana son ya ƙara aure shi ne ba zai kai ta asibiti ba, saboda ko ta mutu bai da asara, shi dai haƙuri yake ba ta. Ki yi haƙuri ana ruwa ne kuma ruwan na da ƙarfi, idan muka fita wani abu ya faru kin ga duk za mu cutu, don Allah ki yi haƙuri da faɗar nan mu samu kanki. Ai kuwa asuba na ƙaratowa suka nufi asibiti saboda ruwan ya ɗauke. Ko da suka isa babu abin da suka iya yi mata, domin a naƙudar ma sharar fage aka fara, sai da ta yini ta kwana a asibitin. Ganin duk ta firgice ta fita hayyacinta aka shiga da ita aiki. Cikin nasara aka ciro mata 'yarta mace fara tas kamar Saif, sannan aka gyara ta, kafin suka fito da ita ɗakin hutu. Lokacin Saif suna masallaci aka fito da bebin. Basma ta amshi bebin tana kallon yadda 'yar take kama da Saif, har Ummi ta idar da sallar da take. Tana idarwa ta ɗan yi addu'a sannan ta amshi jikar. Kallon 'yar ta yi sosai domin gani take kamar ba ta yarda da Gimbi ba. Juyawa ta yi ta kalli Gimbi da aka kwantar da ita. Taɓa baki ta yi ta ce, Basma, dole ta wahala, yarinyar ba kaɗan ba ce. Eh wallahi ga ta ƙatuwa. Sai ga shi zuwan yarinyar ya goge musu ƙiyayyar Gimbi. Kwananta ɗaya ta fara ɗan wartsakewa, a nan ta kira ƙawayenta Hanne da Jessica Siyama da Lina, sai Amina Nuhu Gyaɗe. Duk aka gaya musu. Amma suna sai ta ƙara warwarewa. Kwananta 5 mamanta ta zo bayan an sallame ta. Kallon uwar ta yi ido cikin ido ta ce mata, idan ba ki ajiye kayanki ba ki buɗe ga tukunya can ki ajiye. Nan da sati 3 gidan nan ba zai rabu da mutane ba. Idan wani ya yi ciwon kai za mu samu matsala da ke. Wuce ta tai kuwa ta janyo tukunyar ta yi aman shi ta ajiye, sannan ta mai da shi ta rufe, saboda ba ta son ran Gimbi ya ɓaci. Haka maman ta yi zaman jinyarta. Gidan kuwa ya shiga samun baƙuntar mutane, har maman Amna sun zo barka ita da 'yarta, amma ba su ƙaraso wurin Gimbi ba, 'yar aka kai musu. Sai da za su tafi ne suka hango Gimbi tana magana da Saif. Ta gansu amma ta yi kamar ba ta gansu ba. Haka suka tafi Basma ta ɗauki 'yarta ta kai mata cikin gidan. A hankali kwanaki suka ci gaba da tafiya, har aka samu sati 2. A sati na uku ne aka shirya gagarumar walima. Aka sha wa'azi tare da rabon kayan suna kala-kala. Lokacin da za a kawo mata kayan suna aka haɗa mata da akwatin faɗar kishiya. Shiru ta yi tana kallon Hajiya Adama. Hawaye na zubo mata ta ce mata, dama aure Saif zai yi? Shi ne ya yi bakan kamar zan hana shi auren? Ni ban adawa da auren shi, matuƙar zan samu abokiyar zama irin Kaulat, wallahi ba na baƙin ciki da auren shi. Cikin faɗa mamanta ta ce mata, dama kin isa ki hana shi aure ne? Ai kawai ki yi fatan mai irin halin marigayiya zai kawo miki, yarinya mai tarbiyya da hankali. Sannan ni ban ga laifin shi don ya ɓoye miki ba. Idan da ya gaya miki wani abu ya samu cikin jikinki fa? Ai duk namiji mai hankali ba ya gaya wa mace mai ciki zai yi aure. Zamanin da can namiji bai taɓa tunkarar aure sai ta haihu. Don haka ki kwantar da hankalinki, ai ba sabon abu ba ne. Allah ya ba ku zaman lafiya. Yadda take magana tana kuka ya sa baki ɗaya suka ga laifin Ummi da Saif. Ai wannan munafurci ne. Ta ya za su yi abu sannan su bar su da kunya, don ma uwar Gimbi tana da mutunci da sanin ya kamata. Idan wata ce ai ba za ta ɗauki rainin hankali ba. Yadda uwar take tsawata mata akan kukan da take ya ƙara burge dangin uban Saif, musamman ita Gimbi da take cewa ita bata hana shi aure ba. Ya yi matuƙar ɗaga musu hankali. Haka suka yi ta ba ta haƙuri sannan suka tafi wurin Ummi suka gaya mata. Ba su ji daɗin haka ba. Har wani lokaci kafin suka kai kayan auren shi.
Da dare Gimbi da uwarta suna kwance ta ce mata, "Kin ga dalilin da ya sa na ce sai kin yi da gaske kin ɓoye halinki, da haka za ki ci galaba a kan maƙiyanki." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.